Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji mahaifin jaruma Rahama Sadau ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa mahaifin jaruma Rahama Sadau rasuwa, wato Alhaji Ibrahim Sadau, cikin daren jiya. Jaruman da kanta ta bayyana haka a shafukanta na sada zumunta, inda tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ta ci gaba da cewa Allah ya yi wa mahaifi na rasuwa. Masu bibiyarta da ma masoyanta a shafukan sada zumunta sun kai sama da 7,500 da suka yi tsokaci, inda suka taya jarumar jaje tare da fatan alheri ga mahaifin nata. Haka zalika, sama da mutane 164 suka tura wa masu bibiyansu domin ganin sanarwar Rahama Sadau. Jaruma Rahama Sadau dai an haife ta a ranar 7 ga watan Disamban shekarar 1993. Ta kasance jaruma a masana'antar Nollywood da kuma Kannywood. Sadau ta kasance mai shirya fina-finai na kashin kanta a Kannywood da kuma Nollywood. Ta kasance 'yar rawa a lokacin da take yarinya har zuwa girmanta. Ta yi suna a ƙarshen shekarar 2013 bayan ta shiga masana'antar Kannywood a fim ɗinta na farko mai suna Gani Ga Wani. Rahama Sadau ta kasance jaruma na farko da kusan ta fi kowace jaruma fitowa a fina-finan Najeriya da Hausa, Kannywood da Nollywood. Ba iya Najeriya kaɗai take aikin fina-finai ba, tana yi a ƙasar India wadda ake yi da yaren Hindu a Bollywood. Kuma an tabbatar tana ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da suka iya magana cikin harshen Hindi.
Ɗan uwa. Ga mutane nan gaban ka tana ta.
To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.